Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fitaccen ɗan wasan fina-finan Hausa Sani Garba SK rasuwa a yau Laraba a birnin Kano bayan ya sha fama da rashin lafiya. Wani fitaccen producer Abdul M Ahmad mai kwashewa ne ya tabbatarwa BBC rasuwar ɗan wasan. Marigayin ya rasu ne a asibitin Muhammad Abdullahi da ke Nasarawa a ranar Laraba da yamma. Sani SK ya kai kusan shekaru 3 yana fama da jinya, amma rashin lafiyar tasa ta taso masa sosai ne a baya-bayan nan, inda ya shafe makonni 5 yana jinya a asibiti, in ji Ahmad. Ahmad ya ƙara da cewa tun asali cutar ciwon suga ce yake fama da shi, wacce daga bisani ta haifar masa da cututtuka irin su koda da hanta da hawan jini. A baya dai an sha da jita-jitar rasuwar Sani SK, inda ya dinga musantawa da kansa ma a wasu lokutan. A ranar yau da ya rasu ɗin nan aka fara yi masa wankin ƙoda, a cewar producer Ahmad, wanda shi ke saye akan kula da ɗaukar nauyin kula da lafiyar marigayi. Sani Garba SK ɗan asalin unguwar Zage ne a cikin birnin Kano, kuma a baya kafin ya fara harkar fina-finan Hausa mai yabon manzon Allah ne a ƙungiyar Usha'un Nabiyu. Kafin kwanciyarsa a asibitin Nasarawa, sai da ya kwanta a asibitin Murtala da ke cikin birni. Abdul Ahmad ya ce tuni aka tafi da gawar mamacin gida, kuma za a yi jana'izarsa a gobe Alhamis. Allah ya ji kansa ya masa rahama, idan namu ta zo Allah sa mu cika da imani. Amin.